Dr. Rarara ya cika burin Hajiya mai babban ɗaki, wato mahaifiyarsa, na gina Central Mosque a garin Kahutu. Ta rakosa sun zo masallaci tare, kan ya shiga ta ce ya tsaya ta masa addu'a ta kuma shi masa albarka. Haka ya tsaya kan ya shiga ta yi addu'a ta shi masa albarka, aka shafa sannan ya shiga masallaci. Dattijan arziki, wato babanmu Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina, yana daga cikin manyan baƙi da suka halarci buɗe wannan babban masallaci namu mai tarin albarka. Ku saurari jawabin Baba Masari. A garin nan akwai Dauda Kahutu da yawa. To shi Rarara sunan shi baya cika, sai an ce Dauda Kahutu Rarara. Ina kira ga matasan garin nan da su koyi da kyawawan hali na Rarara. Allah Ubangiji ya muku albarka. Bayan Baba Masari, Honorable Zannan Bungudu ya yi nasa jawabin shi ma, ku saurara ku ji. To ya kamata jama'a su sani shi dai Rarara ya yi nasa, kuma Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Ya gina muku wannan katafaren masallaci, to naku shine ku kula da wannan masallaci, ku yi ƙoƙari ku tsaftace wannan masallaci ku kuma kula da shi. Allah Ubangiji ya wa Rarara albarka, Allah saka masa da aljanna. Yadda ya muku wannan masallaci, Allah ya gina masa gida a cikin aljanna Firdausi. Wassalamu alaikum. Haka zalika abokin Dr. Rarara, wato Malam Yusuf Haruna Alfuntuwi, shi ma ya tsoma albarkacin bakinsa. Wato wallahi tallahi lokacin da Rarara yake gina stadium, mahaifiyarsa ta ce ni kaga masallaci nake so ka gina, masallaci nake so ka gina, ya kamata ka gina masallaci. To shi yana nan lokacin yana gina stadium, ashe dai zai gina wannan masallaci wanda mahaifiyarsa take buri, wanda gashi yau Allah ya nuna mana wannan masallaci an gina sa har mun samu daman yin sallar juma'a a cikin wannan masallaci mai albarka. To muna roƙon Allah Ubangiji ya saka wa da abokin nan nawa da alkhairi. Allah ya ƙara arziki, shi daman mutum ne mai son yin aikin alkhairi, kowa ya san sa da haka aka san sa. To muna roƙon Allah ya ƙaro mana irinsu cikin al'umma. Wato duk wanda ya zo wannan masallaci, idan ka kalla fuskarsa babu abin da za ka gani sai farin ciki da murmushi. Tabbas Dakta Rarara ya cika gwarzo.
Jiniya barwa gwamna, to fa Dauda ka musirata, babu shakka ko za a auna. Basara ke bayi kayanta, dole waƙar in saka gunna, tunda manyan sun karaso, kumar masa ku 'yan ƙanana.
Ya ke wannan karuwa mai juye-juyen ɗuwawu a gaban G-Fresh a kan nama. Ya ke wannan karuwan mai suna Maman Kare. Ai ni na fi ƙarfin ki sa a kama ni, baki da wannan kuɗin, shegiya karuwa. Mazinaciya da aurenta wadda ashe ji yayi sanyi gare ki mai kwazazzaban ɗoyi ya sake ki mijin naki. Mutsiyaciya tsinanniya sha-sha-sha karuwa mara lasisi. Ai ba wai ki ringa wai mai bakin me kare ko me, ai bakin kare shine na mai wannan mai wainar wadda har yau karuwancin ki biyana ba bakin waina a titi ba. Shegiya tsinanniya bigidajiya. Ai ni uwarki ce Maman Kare. Na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin ƴan daudin da kike suke ziga ki don mai cin uwarki da ke da su. Ni in ma mutum bai ƙaunata dole ya buɗe idon sai ganna a TikTok Maman Kare. Wannan karuwa mai juye-juye akan nama a gaban G-Fresh, dukkan kuna fi ƙarfin kowace karuwa da ɗan daudu a TikTok, tunda idan mutum ya min zan rama. Kuma dai yadda ba a son a ga ci gaba na kaf TikTok yanzu ba macen da take da wayar da nake da ita, take da kuma da dirin da nake da shi don gutsun uwarta inda ita ta fito ta faɗa. Ke wannan jikin a sake ta kashi duk tsutsa gaba duk wari, har wata mace ce ke sha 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 mutsiyaciya karya mai rawa a kan nama. Na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin babanki, duk wanda zaki sa ya kama ni. In dai baki sa ya kama miki ni ba, Allah ya tsine wa babarsa da babanki da kuma babansa da babanki. Kuma ga inda raina daren daƙau, kuma a gidana nake kwana, bana zuwa ko ina saboda ni ba karuwa bace. Ko a hotel duk wanda zai ce ya ganni to tsinin gutsun uwarsa karuwa ya ki wannan karuwa mai rawa a gaban G-Fresh akan nama. In dai baki sa an kama ni ba daga yau zuwa dare, Allah ya tsine wa babanki da babanki. In dai baki sa an kama ni ba, karuwancin ki bai da rana. Kina bidiyo a live din tsirara, Hizba tana kallon ki, hukumomi suna kallon ki a live kina bidiyo tsirara. Ai duk da bidiyoyin tsirara, tumbin ki rabas, kin haihu ya jagwale dan kera tsara ce.
To ni ina jiran ki, ni in baki sa an kama ni ba, ni ina nan ina haɗa set up ɗin da za a zo har kan benen a ɗauko ki wallahi. A kama ki a hukunta ki, in baki wasa ba kin je gidan yaro wallahi. Wallahi ni in baki sa an kama ni ba, wallahi ni zan sa har gidan benen zan nuna a zo a kama ki a je a hukunta ki. Ki je gidan yari, shegiya, tsinanniya, karya. Mutsiyaciya karya, mutsiyaciya karya, mai wari, mai rawa a kan nama ko caka. Kin taɓa ganin ne wannan abin? Kuma ni duk wani ɗan daudu da bayya ƙaunata don mai cin uwarsa dole ya buɗe idonsa a TikTok ya ganni. Kuma ni ne mai addu'ar da aka kawo ƙarshen shi a TikTok, aka dake shi ana dukan shi, kai ƙarshe wanda ya dake shi ma mahaukaci ne. To zan ci durin uwarki. Ki fita daga idona, ba na jin tsoron kowa a TikTok. Ko yanzu mutum ya ce a dawo hau, wallahi a dawo. Sai in buɗe sabon akawun na hau. Ni ba gudu nake ba, ba kuma shan ruwan da nake gudu nake ba. Kuma ke wannan karuwa mai rawa a gaban G-Fresh akan nama, in dai kin raga mun baki sa an kama ni ba daga yanzu zuwa dare, Allah ya tsine wa babaki. Ni ki dawo daga karuwancin da kike Abuja, zan haɗa set up ɗin da za a zo har kan biye nan a ɗauke ki. Ai life kike tsirara. Ina Hisba ne har da wannan tsohuwar karuwa guzuma guzuma da ya fal wuri, wai ta ringa life tsirara da yake shashasha ce ke, bigi dajiya ce ke, ba kya tunanin me zai je ya zo a duniya. Duk iskanci na ko rabin ko ƙirji na ba a taba ganin kalarsa ba, amma ke kaf jikinki ga nono nan duk ya zube, tumbiyera kwacaf da yake bigi dajiya ce ke karya. In dai kin ƙyale ni kin ragan, Allah ya tsine wa mahaifiyarki mai waina ba. Kuma na ji daɗi da ka sake ta, wallahi inda baka sake ta a banza za a shafa ma ciwon da zai kai ka la'ira. Kana da matarka mai hankali mai nutsuwa, yar manyan mutane, ka zo ka ɗau wannan yar ƙananan mutanen, yar karuwa da ta gadon karuwanci har yau har gobe gobe uwarta bata daina suyar waina ba, wanta bai daina shaye-shaye ba, 'ya'yanta ba su daina gallafiri ba saboda ba tsayayyen uba. Ki fita daga idona, maman kare, maman kare mai ta kashi jagwal, mutsiyaciya, sha sha sha. Kina magana ga ya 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 kamar tsohuwa ta ga zan ci durin uwarki. Duk sanda kika ɗora habaici sai na bidiyo na ci durin uwarki. Maman kare mai rawa a gaban jifar ta kan nama, kina jujuya duwawu dawawu jagwal. Wai kin yi kyauta, ina kike da kuɗin da ake kyauta? Wanda ya aure ki ne ya kama hayar a bene gida matan aure. Kuma ku taka a sannu a ban ɗakin ku kar ta zuba muku da mugunyar sanyi, ku kwasa ku ta susa guri. Mutsiyaciya, tsinanniya, sha sha sha, bigidajiya, jahila da ƙiƙiya, kariya mai yin life tsirara. Ki kawo life ɗin da na yi ko guda ɗaya tsirara, babu shi. Kuma yanzu haka kin ganna a gidana cikin aminci, ina kwance, ina rufe da bargo. Miƙon jan nan ma a rufe da shi. Miƙo min jan nan ma ta gabi ne don mai cin uwarta. Wadda karuwanci bai miki ranar komai ba sai na wulaƙanta. Ki wai ki kare wai a gidan haya, ni kwa gidana ne. Kuma wallahi wallahi idan kin ce ke yar hauce, to ni ba baki ci. Kun ga bargona mai biyu? Kun gan shi? Kun gan shi? Idan kin ce ke yar hauce, ni ba baki ci. Shegiya, tsinanniya, jaka, jahila, ba gidajiya, karya karya da 'ya'yanki da komai, ki ringa life tsirara, haihuwar uwarki. Nonuwa duk sun zube, tumbiye kwacalab, ƙazanta wanwai. Wallahi duk namijin da zai yi jima'i da wannan maman karen, idan ba shi ma kare ba ne, Allah ya tsina. Dan ni wannan ƙazamar in namiji ce ko kyauta ta kwanta tofa yau zan in wuce, dan wallahi ƙazama ce, wari take, warin ƙashi take. Mutsiyaciya, yar wahala wa da ko wankan najasa ba ke, ki gama zinar ba ki iya wankan najasa ki sallah ba, ba ta sallah, kafira, tsinanniya, wulaƙantacciya. Allah ya ɗora miki mugun ji da mugun gani, Allah ya ɗora miki masifa, Allah ya hana ki jin daɗi, Allah ya saukan miki da bala'in da ake rasa yadda zaki da rayuwa. Yadda kika wulaƙanta aure, kike zina da aurenki, Ubangiji ya jarabe ki da masifar da zaki rasa yadda yake. Kamar yadda na fata wa shi wancan ɗan daudin masifa, na ce in Allah ya da ba zai shekara ba sai Allah ya sa shi a masifa. Haka ke ma ba za ki shekara ba sai Allah ya sa ki a masifar da sai kin tuna da me na gaya miki, za ki gani dan durun uwarki.
Baby, ki buɗa mana. Ga sillaka tori wallahi jewdu wala. Ga sullatu kori wallahi bini maɗo. E mallori wallahi jo.
Wala wayin mallori wallahi bin maɗo. Eri yalle eri yallero, eri yalle eri yallero. Allah ya ƙara miki lafiya. Eh, amarya uwar gida, ki ji daɗin ki.